وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci mai tarin albarka na Juma'a a wannan masallaci na Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari na Kano. A yau muna 17 ga watan Jumada al'ula, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1445, wanda kuma yake daidai da 1 ga watan 12 miladiya ta 2023, a wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin surati Ali Imran. Wannan shine darasinmu na 49 cikin tafsirin wannan sura. Kafin mu shiga karatu, akwai ɗan uwa Malam Ikrima, akwai ‘yarsa da ta rasu rana ita yau, sannan akwai ‘yan uwa mata na Alhaji Umar Hamza, wanda su ma Allah ya musu rasuwa ranar Litinin da Talata da ta gabata. Musa su a addu'a gaba ɗaya, Allah subhanahu wataala ya ji kansu da rahma.
Amin.
Allah ya gafarta musu.
Amin.
Allah ya haskaka kaburburansu, Allah ya yalwata musu makwantansu.
Amin.
Allah ya karɓi ayyukansu, ya yafe musu kurakuransu, Allah ya sa aljanna ce makomarsu.
Amin.
Abinda suka bari a baya, Allah subhanahu wataala ya kuna musu da su.
Amin.
Allah ya bawa ƴan uwa da masoya da iyaye da dangi da ƴaƴa dangana, Ubangiji ya ba su haƙuri da ladan juriya.
Amin.
Allah subhanahu wataala ya gafarta wa duk mamatanmu maza da mata da suka riga mu gidan gaskiya.
Amin.
Allah ya musu rahama. Marasa lafiyar mu a gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya.
Amin.
Masu lafiya, Allah ya ƙara masu lafiya.
Amin.
Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا لهو القصص الحق، وما من إله إلا الله، وإن الله لهو العزيز الحكيم. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين.
Allah subhanahu wata'ala ya ce inna hadha lahuwa al-qasasul haqq, lalle wannan shine ba da labari na gaskiya. Wama min ilahin illa Allah, babu wani abun bauta. Kuma wannan labari da Allah ya bayar a Alqur'ani na cewa Annabi Isa alayhi salam ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, ba ɗayan uku ba ne, bawan Allah ne. Duk abin da ya saba ma wannan, ko daga waye yake, ko waye faɗe shi, ko su wane ne suka haɗa a kansa, ba gaskiya ba ne. Na Allah shine gaskiya. Wa ma min ilahin illa Allah, babu wani abun bauta da gaskiya sai Allah, shi kadai ne wanda ya cancanci a bauta masa. Wannan martani ne Ubangiji subhanahu wataala yake mayarwa ga Nasara waɗanda suke ɗaukan Isa alaihi salam a matsayin Allah. Allah na mayar musu da martani cewa babu abun bauta da gaskiya sai Allah shi kadai, Annabi Isa alaihi salam ko waninsa ba zai zamo abun bauta ba. Wa inna Allah la huwal azizu, kuma lalle tabbas Allah shine gagarabadau, shine mabuwayi wanda babu mai iya rinjayarsa, babu mai iya fin ƙarfinsa, shine yafi ƙarfin komai, yake rinjayar komai. Saboda haka izza ta shi ce, izzan nan ta ƙarfi da kuma izza ta ƙahar wal ghalaba, izza ta yin nasara, haka nan kuma izza ta al'imtina, babu wanda ya isa ya cutar da Ubangiji subhanahu wata'ala ko ya yi abin da zai wato ɓata shi. Maƙasudin wannan wa inna Allaha lahuwal azizul hakim shine rushe ilahiyya, cewa Isa alaihi salam Allah ne. A rushe cewa Isa Allah ne kamar yadda su Nasara suke faɗa na cewa Isa Allah ne ko ɗan Allah ne ko ɗayan uku. Domin duk da suna faɗar haka, kuma su ne suke cewa Yahudawa sun ci nasara, sun ci galaba a kansa, sun kashe shi, wanda wannan ba zai yiwu ya haɗu ba da da'awar Allahntaka. Ta yaya za a ce Allah ne Kuma sannan a ce wasu daga cikin halittunsa sun fi ƙarfinsa, har ma sun kai shi ƙasa, har ma sun kashe shi. Ashe ba zai bai zama Allah ba. Ai shi Allah al'azizu ne. Saura kamar martani ne Ubangiji yake mayar musu na cewa Annabi Isa Allah ne, tare da cewa a aƙidarsu, ba a aƙidar mu ba, a aƙidarsu suna cewa Isa alayhi salam Allah ne, kuma suna cewa an kashe shi. Mu a aƙidar mu da muka ce Annabi Isa bawan Allah ne, manzansa ne, muka ce kuma Yahudawa ba su yi galaba a kansa sun kashe shi ba, amma kuma Allah ya tsirar da shi. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa ma qataluhu yaqina bal rafa'ahu Allahu ilayhi.
ولكن شبه
Saboda haka a gurinmu Ubangiji subhanahu wata'ala ya kai masa ɗauki a lokacin da Yahudawa suka yi yunƙurin kashe shi, kuma ya kuɓutar da shi. To kaga wannan ma shi ma a bisa aƙidar mu na cewa ya nemi taimako, ya samu taimakon Allah, yana ƙara tabbatarwa da cewa ba Allah ba ne. Domin Allah baya buƙatar taimakon kowa, baya buƙatar wani ya kawo masa ɗauki domin ya taimake shi, saboda shi al'azizu ne. Saboda haka a bisa aƙidar su wani raddi ne a kansu na cewa an kashe shi, a bisa aƙidar mu ma raddi ne a kansu. A bisa aƙidar mu ta cewa ba a kashe shi ba, amma kuma Allah ya kuɓutar da shi, wannan ma martani ne a kansu, tunda har ya buƙaci taimakon Allah, ya buƙaci taimakon wani, ya nuna ba Allah ba ne. Sannan alhakimu, Allah shine mai hikima, wato shine wanda yake komai nashi akwai hikima a ciki. Babu wani aiki na Allah subhanahu wata'ala wanda yake wofinta daga hikima, sawa'un ka san hikimar ko baka santa ba. Allah baya yin abu haka kawai ba tare da hikima ba. Tana yiwa hikimar ta zamo a fili da kowa zai gane ta, tana yiwa hikimar ta zama a ɓoye, wasu ne za su gane ta, tana yiwa ma babu wanda zai gane hikimar. To Ubangiji yana da wannan hikima, saboda haka huwa zu hikima. Sannan kuma muhita ne wanda muke gani a sama da ƙasa, kowane abu da ka gani akwai hikima wajen yin sa, sannan kuma akwai ƙwarewa a wajen yin sa. Ko kuma hukunci ne shar'i, alhukumu shar'i, duk wani abu da Ubangiji ya hukunta na shari'a wanda ya danganci umarni da hani, babu wani umarni na Allah subhanahu wata'ala wanda zaka ga babu hikima cikin sa. Haka nan abin da Allah ya hana, babu wani abu da zaka samu cewa ba hikima cikin yin wannan. Wal hukmul jazai, haka nan hukuncinsa ta fuskar sakamako, ya saka ma wanda yayi ba daidai ba, ya saka ma wanda yayi daidai da kyakkyawan sakamako, wanda yayi ba daidai ba da mummunan sakamako. Wannan ma akwai hikima a ciki, akwai kuma gwaninta. Allah ce fa in tawallau, idan suka juya baya, fa inna Allah alimun bil mufsidin, to lalle Allah yana sane da mabarnata. Idan suka juya baya bayan duka wannan hujjoji da suka ji da waɗannan dalilai ƙarfafa masu nuna cewa Allah subhanahu wata'ala ɗaya ne shi kaɗai ya cancanci a bautawa, babu wani wanda ya kai mataki na allantaka ko rububiyya, Annabi Isa da waninsa ba zai zama Allah ba, ba zai zama abin bauta ba. Dalilai masu ƙarfi suka tabbatar da haka, hujjojin da suka kasa tunkara su, suka kasa kawo waɗanda za su warware su, aka neme su da mubahala da addu'ar tsinuwa suka ƙiyarda. To bayan wannan duk ya tabbata, idan suka juya baya, ko dai da zukatansu ko da gangar jikinsu, suka ƙiyarda da cewa Allah subhanahu wata'ala shine abin bauta shi kaɗai, suka ƙiyarda da cewa Annabi Isa alaihi salam ba Allah ba ne, bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, suka ƙiyarda su rungumi gaskiya su saki ƙarya, to waɗannan ya tabbata masu maɓarnata ne. Idan har sun ƙi yarda su karɓi abin da kake gaya musu ɗin nan, duk da hujjoji bayyanannu da ka bayyana musu, to wannan yana nuna cewa maɓarnata ne. Domin ya nuna babu abin da kawai suke so sai jayayya da taurin kai, ba hujja ce, ba wata shubha ba ce ta sa su imani da kai, a'a, hujja da dalili duk sun bayyana. Abin da ya kai su ga wannan shine taurin kai da san su yi barna. To sun tabbata maɓarnata, kuma ka gaya musu Allah yana sane da su.
Wannan ba ƙaramin gargaɗi ba ne da tsoratarwa, ce Allah yana sane da maɓarnata. Saboda haka su sani cewa ɓarnar da suke yi ɗin nan ba za ta tashi a haka ba. Akwai sakamako yana jiransu, kuma sakamako mai ɗaci, sakamako mara daɗi, sakamako mummuni, zai musu mummunan sakamako akan abin da suke yi. Don haka wannan gabar wa in tawallaw fa inna Allaha alimun bil mufsidin tana nuna dukkan wani wanda za a bayyana masa gaskiya ƙarara ya fahimce ta game da addinin Allah, game da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, amma ya bijire, ya taurare, ya ci gaba da abin da yake yi wanda ba na gaskiya ba, to wannan yana nuna cewa shi maɓarnaci ne, maɓarnaci ne a wurin Allah da manzansa da sauran mu'mini. Ko da shi yana da awar shi mai gyara ne, ko yana da awar shi ba maɓarnaci ba ne, shi mai kawo gyara ne, shi mai kawo sauyi ne, shi mai ƙwatarwa mutane haƙƙinsu ne, shi mai neman haƙƙin ɗan adam ne ko haƙƙin mata ko haƙƙin yara, amma kuma ya ƙi yarda da abin da addinin Allah ya zo da shi, to wannan maɓarnaci ne. Kamar da Allah subhanahu wataala ya ce game da munafukai, wa idza qila lahum la tufsidu fil ard qalu innama nahnu muslihun. Allah ya ce ala innahum humul mufsiduna walakin la yash'urun. Idan aka ce da su la tufsidu fil ardi, kada ku yaɗa barna a bayan ƙasa, kada ku yaɗa barna a bayan ƙasa, ku riƙa haddasa husuma, kuna haddasa fitintinu a bayan ƙasa, kuna ƙoƙarin daƙile addinin Allah, kuna ƙoƙarin ɗaukaka wani abu na ƙarya da ainihin nuna wa mutane ƙarya. Sai su ce inna ma nahnu muslihun, mu kawai gyara muke yi, mu masu gyara ne, masu islahi ne. Allah ya ce ala, mu saurara, tabbas innahum humul mufsiduna, su ne tabbas mabarnatan, walakin la yash'urun, sai dai ba sa jin haka a tare da su. To haka nan duk wani wanda za a gaya masa gaskiya ya kuma fahimce ta amma ya taurare akan abin da yake kai na barna, to a gurin Allah mabarnaci ne, ko da shi yana ganin gyara yake, ko da zai riƙa fitowa yana gaya wa mutane, yana campaign da cewa shi gyara yake so ya kawo, to wannan magana tashi ta banza ce a gurin Allah, kuma Allah yana sane da shi. Saboda haka a nan ka duba ka ga Ubangiji subhanahu wataala bai ce fa inna Allaha alimun bihim ba, tunda yana iya kawo zamiri maimakon a kawo suna ƙarara, ce alimun bil mufsidin, ce fa in tawallaw, in sun juya baya, Allah ya ce fa inna Allaha alimun bihim, Allah ya san da su, sai ce alimun bil mufsidin, dan ya nuna cewa abin nan da suke yi na juya baya da bijirewa addinin Allah da hujjoji ƙarara, wannan barna ce, kuma aƙidar da suke ɗauke da ita aƙida ce da take kai su zuwa ga barna, za su lalata zuciyarsu kuma su lalata wasu, kuma su lalata ma duniya baki ɗaya in aka rabu da su aka ƙyale su. Sannan Allah ya ci gaba da cewa
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
Allah subhanahu wata'ala ya ce qul, ka ce ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi, ta'alau ila kalimatin sawa, ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, ku zo zuwa ga wata kalma wacce ke madaidaiciya tsakaninmu da ku, ko mai daidaitawa tsakaninmu da ku. Allah na'budu illa Allah, kar mu bauta ma wani ba Allah ba, wala nushrika bihi shay'an, kada mu haɗa wani abu tare da shi, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kada sashin mu ya riƙi sashi a matsayin ababan wato iyayen giji ba Allah ba. Fa in tawallaw, to idan suka juya baya, faqulu, sai ku ce ishhadu bi anna muslimun, ku shaida Cewa lalle mu musulmi ne masu miƙa wuya. Allah subhanahu wata'ala a baya, kamar yadda muka ji karatu, ya bayyana wa Ahlul kitabi, musamman nasarar Najran da suka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka nemi su kafa hujjoji ko su nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa aqidar su gaskiya ce. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bayyana musu hujjoji ƙarara, hujjojin da suka kasa mayar da martani a kansu, ya zanto ba su da wata shubha, wani abu wanda ya rikita musu tunani. Ya zanto hujjojin Allah sun bayyana gare su ƙarara, har suka yadda cewa za su ba da jizya, za su zauna ƙarƙashin tutar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To a nan Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana da matuƙar kwaɗayin ya ga cewa da su da sauran mutane duka wanda ba su gane gaskiya ba sun gane gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam matuƙar kwaɗayi ne akan wannan. Sai Allah ya umarce shi cewa to ya ƙara ci gaba da kiransu zuwa ga Allah, kada wannan abu da ya faru na kafa hujjoji da kiransu mubahala, taron tsinuwa, suka noke suka ƙi yarda, kada wannan ya sa gwiwarsa ta yi sanyi. Tunda har yana sha'awar, har yana kwaɗayin ya ga cewa sun shirya, to ci gaba da kirawo su dai, a zo a bi wata hanyar kuma daban wacce bata kai waccan tsauri ba. Waccan hanyar da aka bi ta cewa ta'alau nadu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil wa naj'al la'natallahi 'ala al-kadhibin, wannan tana da tsauri sosai. Ce a zo da mu da ku da ƴaƴanmu da matanmu duk mu tattaru a yi wa maƙaryaci addu'ar tsinuwa ya lalace da shi da iyalansa. Wannan yana da tsauri ƙwarai da gaske. To idan sun ƙi yarda a yi wannan domin sun tabbatar da cewa ba su da gaskiya, kuma sun tabbatar da cewa in suka kuskura aka yi wannan su za su kwana ciki. To sai Allah ya nuna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tunda dai yana son shari'a su ci gaba da jawo su ta hanyar lalama, ci gaba da bin wata hanyar da bata kai waccan tsauri ba, kuma ba su kaɗai ba ma duk waɗanda suke jayayya akan abin da ya zo da shi na gaskiya sun ƙi yarda, to su ma su taho gaba ɗaya ga wata hanya wacce a cikin wannan hanyar ba wani wanda zai nuna shi ne a sama. A'a, duk za mu daidaita ne akan wani abu guda ɗaya. Akwai wani abu na adalci da zai haɗa mu duka, wanda idan muka yarda da waɗannan abubuwa na gaskiya na adalci, to shikenan za mu zama ɗaya. To shine a nan Ubangiji subhanahu wata'ala yake umartar Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya kirawo su zuwa ga wani abu da shi ya yarje wa kansa. Saboda haka yana son su ma su yarda da shi. Abu ne da littafan Allah duka suka haɗu a kansa. Duk littafan annabawan da Allah ya aiko duka da annabawan da Allah ya aiko duka sun haɗu akan wannan abu, shine kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da bauta masa shi kaɗai. Idan suka zo suka yarda da wannan, suka ajiye duk wani abu ba wannan ba, to shikenan an samu haɗin kai. Shine ce qul ya ahlal kitabi, kace Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya faɗa, ya fuskantar da umarnin zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama dan a nuna cewa wannan al'amari ne wanda yake mai mahimmanci ƙwarai da gaske, domin Allah subhanahu wataala ya umarce shi da ya isar da wannan abin a shi karan kansa, ya faɗe shi ga Ahlul kitabi, duk da cewa alƙur'ani duka an umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da shi ga mutane, amma a cikin alƙur'anin kuma sai aka faɗar wasu abubuwa sai a ce ƙul. Cewar Allah da yake yi ƙul akan wasu abubuwa keɓantattu alƙur'ani, bayan duka alƙur'ani abin umarni ne a isar da shi, alama ce da take nuna cewa wannan abin yana da muhimmanci, muhimmanci da musamman. An fahimta? Ai duka alƙur'ani an umarci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar da shi, babu wani abu da aka ce ya ɓoye. Balligh ma unzila ilayka min rabbik. To kuma da wannan umarni na gaba ɗaya kuma sai a ware wani abu daban, sai kuma a ce qul. To wannan yana nuna maka cewa duk abin da kuma aka gaya wa Annabi a cikin Alƙur'ani cewa ya faɗa, yana nuna maka mahimmancin wannan abu, wato ba ƙarami ba ne. Allah ya ce wa manzo sallallahu alaihi wasallam qul, ka ce ya ahlal kitab, Ka gaya wa ahlul kitab, su ne Yahudawa da Nasara, waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba wa annabawan su littafi. Al-Yahud, Allah ya ba wa annabi Musa alayhi salam littafi wanda suke kansa ko suke bin sauran annabawan Banu Isra'il. Haka nan Nasara, Allah ya ba wa annabi Isa alayhi salam littafin Injila wanda suke tutiya da su. Don haka su ne ahlul kitab. Ta'alau, ku zo, ku zo ku tattaru, ila kalimatin sawa, zuwa ga wata kalma ta adalci wacce za ta daidaita tsakaninmu duka. Sawa'in bainana wa bainakum, wacce za ta daidaita tsakaninmu, kalma ce ta adalci da mu da ku duka za mu haɗu a kanta. Domin duka annabawan da Allah ya aiko gabanin annabi sallallahu alaihi wasallam duk ya aiko su da wannan kalma. Duka manzannin da suka zo daga Allah subhanahu wataala sun zo da wannan kalma. Kalmar cewa a bauta wa Allah subhanahu wataala, kada a haɗa Allah tare da wani wajen bauta. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Allah ce kowace al'umma mun aika mata da manzo yana cewa ku bauta wa Allah, ku nisanci wani abin bauta ba Allah ba. Don haka wannan kalma sawa'in bainana wa bainakum, kalma ce mai daidaita tsakaninmu da ku, kalma ce ta adalci. Saboda haka babu wani wanda yake jayayya da wannan kalmar a cikinmu sai waɗanda daman can rigima suke nema ba gaskiya ba, jayayya kawai suke so a ci gaba da yi, ba gaskiya suke yi ba. Saboda haka wannan abu ne da bai keɓanta da wani baban da wani, saboda da mu da ku duka mun yarda da annabawan Allah, mun yarda mu duka annabawan Allah gaskiya ne, babu wani annabi da muka keɓance ba mu yi imani da shi ba. La nufarriqu baina ahadin min rusuli. Kuma kun yarda da annabawa, annabi Musa ko Yahuda kun yarda da annabi Musa abin da ya sama, duk kun yarda da su. Kuma Nasara kun yarda daga annabi Isa abin da ya sama, ba ku yarda da annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To waɗannan annabawa kuma duka sun zo da wannan kalmar. Saboda kalma ce da in muka yarda da ita, to mun samu wani abu wanda akan shi kuma za mu ɗora tafiya a gaba. Mun sani cewa annabawa duka sun haɗu akan usuluddin. Babu wani abu da ya shafi kaɗaitakar Allah, samuwar Allah, da yarda da abubuwan da suka shafi sifofin Allah da annabawa suka saba a kansa. Duk sun yarda da wannan. Sauran abubuwa da suka shafi shari'a, wannan wani abu ne wanda yake da sauƙi idan an yarda da wancan tushen. Shi yasa duk wanda zaka tattauna da shi, to ka tabbata cewa kun fara samun wata ardiyya, akwai wata ƙa'ida, akwai wani foundation, harsashi wanda a kansa ne tattaunawa za ta ginu. Amma kuna tattaunawa da mutumin da babu wani abu da ya haɗa ku, ko kuma ku ba ku iya samar da wani abu da zai haɗa ku ba, to wannan za ku yi ta arbatta mati ne a tsakaninku, ka faɗa ka yi can, shi kuma ya faɗa ya yi wani guri daban. Saboda haka babu wani guri da kuke haɗuwa. Saboda haka sai an haɗu akan wasu usul waɗanda a kansu ne kuma za a tattauna akan wasu abin da ba su ba. Idan aka haɗu akan waɗannan abubuwa, to shikenan sai a ci gaba da tattaunawa. Amma kawai a zo a kama tattaunawa ba tare da sanin wata ardiya mushtaraka ba, wani abu da zai haɗa mu da ku wanda a kansa ne za mu iya komowa duk sanda wani saɓani ya samu, to wannan tattaunawa da wahala ta kai ga wata natija mai ma'ana. Saboda haka yi maka tawaye ko nuna maka ƙiyayya, to kakka nuna masa adalci, kai ka yi masa adalci cikin lamarinsa. Ƙiyayyarsa kar ta sa kai ka ƙi masa adalci. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Wala ita ce ƙa'ida wanda akan ta annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirawo duk waɗanda ya kirawo su tattauna akan sha'anin addini. Saboda haka ya ce kalimatin sawa. Shi yasa wasu daga cikin malamai in suka tada Rabi ibn Anas suka fassara sawa da cewa adl, kalma ta adalci tsakaninmu da ku. Adalci shine abin da kowa yake nema, kowa yana son adalci, ba wanda zai ce shi baya son adalci. In kuma wani ce baya son adalci, to wannan bai so tafiyar ta yiwu ba. To saboda haka wannan shine adalci tsakaninmu da ku, mu haɗu akan wani abin da duka annabawa suka haɗu akan sa, shine bautar Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai.
Ya sadda bautar duk wani ba Allah ba. Ba an sani cewa babu wani annabin Allah subhanahu wataala da Allah subhanahu wataala ya bashi littafi da annabci da hukunci, thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyina bima kuntum tu'allimuna al-kitab wa bima kuntum tadrusun. Saboda babu wani annabin Allah da ya kira a bauta masa, babu shi. Ba ku da wata wato wani dalili da za ku kawo a cikin littattafan da Allah ya saukar inda Allah subhanahu wataala ya umarci wani annabi cewa ya kira mutane zuwa ga bautarsa shi. Saboda kaga wannan ita ce kalma tsakaninmu da ku wacce za ta daidaita mu duka. Shi yasa Ibnu Atiyya a cikin Al-Muharrar Al-Wajiz yake cewa anan Allah subhanahu wataala ya umarce su ya kirawo su ila ma'anin jami'un nasi fiha mustawun saghiruhum wa kabiruhum. Kirawo su zuwa ga wasu ma'anoni, wato wasu maganganu wanda duk mutane sun haɗu a kansu, da manya da ƙanana. Yace wa qad kanat siratul mad'uwina an yattakhidha ba'dhum ba'dan arbaban. Su waɗannan da ake yi wa da'awar, ake kiransu zuwa ga bautar Allah, sirar su ta nuna cewa suna mai da junansu, wato sashin su yana bautar da sashi, ko sashin su yana ɗaukan sashi a matsayin iyayen giji. Falam yakunu ala istiwa'i hal, don haka ba su daidaitu ba su a junansu. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam fada'ahum bi hadhihi al-aya ila ma ta'lafuhu an-nufus min haqqin la yatafadalu an-nasu bihi. Kirawo su zuwa ga wani haƙƙi wanda mutane sukan zamo daidai wa daida a kansa, ba a samun wani da zai nuna fifiko akan wani. To wannan shine ƙarshen adalci ga abokin husuma. Allah ya ce wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam duk su zo, kada su zaci cewa anan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai fifita kansa a kansu. A'a, duk da cewa ya fi su gaskiya, ya fi su amana, ya fi su tsoron Allah, ya fi su komai, yana kan gaskiya suna kan ƙarya. Amma sai Allah ya ce ka kirawo su zuwa ga abin da za ka nuna musu ga wani abu da za ku daidaita. Akwai adalcin da ya kai wannan? Babu. Bai nuna musu cewa ku maƙaryatan banza ku zo mu tattauna ba, ku maƙaryata, maha'inta, macuta, azzalimai, mushrikai, ku zo mu tattauna ba. A'a, sai ce ku zo ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Ai babu adalcin da ya kai wannan. To wannan lallashi ne kuma asal ne min usulul munazara. Sanda zaka tattauna da abokin tattaunawarka, to kakka fara daga nesa ka fara jefa masa wasu miyagun kalmomi na ƙasƙantawa da muzantawa da cin zarafi, kuma ka ce ku tattauna. To akan me za ku tattauna? Shi ma in ya tashi rama zai kawai. Saboda haka ba wata tattauna da za ta faru. Amma inda tun farko cikin wato tattausan harshe aka ce a zo a haɗu, ta'alau, a nan ahlul kitabi ake magana. Ahlul kitabin nan dukan su ba wanda bai karyata Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wanda ake kira din. Sun karyata Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun karyata abin da ya zo da shi, suna kuma cewa akwai wani abin bauta ba Allah ba, ko akwai wani abu Allah ba Allah ba. Amma duk da haka Annabi ya ce ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. To wannan shine wato kaiwa matuƙa wajen lallashin abokin husuma dan a jawo hankalinsa har ya yarda da abin da ake so a gaya masa cewa gaskiya ne. A shi yasa Ibn Uthaymeen a cikin tafsirinsa da wannan sura yake cewa a wannan gabar cewa ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, yace tanazzulun ma'al khasm, wato kakan sauko da kanka daga matsayin da kake kai na gaskiya na ɗaukaka, ka zo ka nuna cewa akwai inda za ku daidaitu da abokin husuma. Li'ilzamihi bil haqq, dan wannan yasa ka lizimta masa gaskiya. Fa ma'lumun, yace abin sanan lizimtawa abokin husuma, abokin jayayya hujja, wa iqamatul hujjati alaihi, a tsayar masa da hujja, tanazzala ma'ahu, sai Annabi aka ce sauko da kansa, sauko da kansa yadda za su nuna cewa akwai inda muka haɗu. Ai duk mun haɗu da ku akan Alƙur'ani shine littafin Allah kuma shine wahayin Ubangiji da yayo na ƙarshe, kuma babu wani abu da Allah subhanahu wataala ya bari na addini face ya bayyana shi a ciki. Sannan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce abin hukuntawa duk sanda aka samu saɓani kaza kaza, a kawo wasu abubuwa Da za a ce da mu da ku duk mun yarda. Amma in ka fara jifan su da cewa su masu ƙaryata Allah ne, masu ƙaryata manzon Allah ne, masu kaza masu kaza, to akan me kuma za ka kira su? Da wani abu za ka yi musu hujja? Sannan sai Allah subhanahu wata'ala ya fassara mecece kalmar da za ta daidaita tsakaninsu da su.
Allah.
Allah na'budu illa Allah. Kada mu bauta wa wani sai Allah. Wato ma'ana mu kadaita Allah subhanahu wata'ala da bauta. Wala nushrika bihi shay'a. Kada mu haɗa wani abu tare da shi. Kada mu yi shirka da Allah subhanahu wata'ala ta hanyar bautar wani annabi ko wani mala'ika ko wani waliyi, ballantana kuma wani gunki ko wata dabba ko wani daskararren dutse ko wasu ƙwanƙwamai ko wani abu makamancin haka. La nushrika bihi shay'an, kada mu haɗa Allah da kowa. Da wannan ita ce da'awar annabawa duka. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ce ba mu aiko da wani manzo ba gabanin ka face mun yi masa wahayi da cewa babu abun bauta da gaskiya sai ni, in ji Allah. Fa'budun, dan haka ku bauta mun. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allah wajtanibu at-taghut. Wa la yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Kada sashin mu ya riƙi sashi a matsayin iyayen giji ba Allah ba. Wato kada sashin mu ya riƙi wani sashi ya bashi matsayin rububiyya, ya bashi matsayin ubangiji, ya bauta masa ko ya masa sujjada ko ya riƙa masa makauniyar biyayya wajen ya halatta masa abin da Allah ya haramta ko ya haramta masa abin da Allah ya halatta. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa game da Nasara, ittakhadhu ahbarahum, wato ya faɗa game da Nasara da Yahudawa, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn Maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahidan la ilaha illa huwa subhanahu amma yushrikun. Allah subhanahu wataala ya ce ittakhadhu ahbarahum, sun riƙi malamansu, wa ruhbanahum, da masu ibada a cikinsu, arbaban min dunillah, a matsayin iyayen giji ba Allah ba. Wal masih ibn Maryam, sun riƙi Almasihu dan Maryam abun bauta ba Allah ba. Wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahidan, alhalin ba a yi musu umarni ba sai dai su bauta wa abun bauta guda ɗaya, la ilaha illahu, babu abun bauta da gaskiya sai shi subhanahu. Umarninsu akan abin da yake saban Allah ne. Wato duk wani abu da za su yi musu umarni da shi ba sa duba cewa abin nan daidai ne ko ba daidai ba ne, in daidai ne su karɓa, in ba daidai ba ne su bar musu, a'a, idan su rufe haka kuma su yi aiki da shi. Sannan wani abin da yake na da'ar Allah ne subhanahu wata'ala sai su hana su kuma su hannu. Wannan ita ce wautar da Allah subhanahu wata'ala ya ce suna musu, ko kuma shine ɗaukan su a matsayin iyayen giji ba Allah ba. A nan da Allah subhanahu wata'ala ya ce wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kada sashin mu ya riki sashi ababen bauta ba Allah ba, ko iyayen giji ba Allah ba. Wannan yana nuna cewa waɗanda suka riƙe su a matsayin iyayen giji duk kamanninsu ɗaya, dukkansu suna da ba'diyya, dukkansu sashin juna ne. Babu ta yadda za a yi ka riƙi wani wanda yake da halitta irin taka kuma ka riƙe shi abin bauta ko ka riƙe shi ubangiji. Domin ba za ta yiwu ba yana da halitta irin taka shi ya zama ubangiji, kai mai hana ka zama. Ya kamata kai ma ka zama ubangijin, shi ubangijin kai ubangijin, ya so a gawa zai fi wani. To saboda haka sai ya kirawo su, ya kirawo kowanne ba'd, dan ya nuna cewa dukkaninsu suna da kamannin juna iri ɗaya, dukkaninsu mutane ne. Wannan kuma wani abu ne da su kansu sun san haka ai. Mabiyan ba sa shakkar cewa shugabannin nasu da suka mayar ababen bauta ba Allah ba, suke musu ɗa'a ido rufe a cikin abin da yake saɓan Allah ne, suke barin abin da yake ɗa'ar Allah ne saboda su ido rufe. Sun san cewa mutane ne irinsu, amma fa su ne suka ƙi yarda da manzannin Allah, su yi imani da su a matsayin manzannin Allah ba alloli ba, a A matsayin manzannin Allah sun ce ba za su yi imani da su ba saboda me? Saboda su mutane ne. To kun ƙi yarda da manzannin Allah, hujjar ku anan kun ce saboda su mutane ne. In antum illa basharun mithluna, ku ba wasu bane face mutane irin mu. Anu'minu li basharaini mithlina, yanzu ma yi imani da wasu mutane biyu irin mu. Idan har kun ƙi yarda da annabawan Allah saboda kawai kuna ganin su mutane ne, to da yaya kuka yarda da mutane su zama kuma iyayen gijin ba Allah ba? Ai inda da hankali bai kamata wannan ya faru ba. To anan kamar ishara ce Allah yake musu cewa waɗanda ku riƙa wasu iyayen giji maimakon Allah duk kamannin ku ɗaya. Shi yasa ya ce wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Duka Allah ya kira wasu ba'd dan ya nuna cewa duk abu ɗaya ne. A nan za mu ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗi abubuwa uku. Abu na farko, Allah na abu da illallah, kada mu bauta ma wani ba Allah ba. Na biyu, wala nushrika bihi shay'a, kada mu haɗa wani tare da Allah. Na uku, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kada sashin mu ya riƙi wato sashi a matsayin iyayen giji ba Allah ba. Idan muka dubi waɗannan abubuwa uku duk za mu ga suna shiga juna ta fuskar ma'ana. Suna shiga juna ta fuskar ma'ana, domin ka ce Allah na'budu illa Allah, ba za mu bauta ma wani sai ba Allah ba, wannan ya ƙunshi ba za a yi shirka da shi ba kenan. Ya ƙunshi ba za a ɗauki wani a matsayin ubangiji ba ba Allah ba. Kalmar Allah na'budu illa Allah ta ƙunshi duka abubuwan da aka ambata.
Na'am.
Allah nushrika bihi shay'a ya nuna cewa bautar Allah kaɗai kenan za a yi, ba za a yarda da wani ba. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, shi ma ya nuna Allah kaɗai za a bautawa a riƙe shi abin ubangiji ba Allah ba wani ba. To haka duk za mu ga fuskar ma'ana duk suna shigar juna. Amma anan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambace su ukun saboda anan mahalli ne na bayanin tauhidi da kafa hujja. Saboda haka yana buƙatar komai a faɗe shi daki-daki, dalla-dalla, ɓaro-ɓaro, saboda kada wani abu ya shige ma wani duhu. Saboda haka anan mahalli ne na a buɗe magana, a buɗe zance, ta yadda kowace gaba tana riƙe da ‘'yar uwarta, tana ƙara ƙarfafar ‘'yar uwarta. Allah nushrika bihi shay'a tana ƙarfafar Allah na'budu illa Allah. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan tana ƙarfafar Allah nushrika bihi shay'a. Kowace gaba cikin abubuwan na uku, kowace gaba ɗaya tana riƙe da ‘'yar uwarta gabar kuma tana ƙarfafarta. Kuma nasara waɗanda su ne na farkon waɗanda aka fuskantar da wannan maganar sun haɗa waɗannan abubuwa guda uku, kamar yadda Abu Hayyan al-Andalusi yake faɗa a tafsirinsa, sun haɗa waɗannan abubuwa guda uku. Sun ce salisu thalatha, Allah ɗayan uku ne. Sannan ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Sannan kuma abadu Isa alaihi salam, sun bauta wa Annabi Isa. Saboda haka sun haɗa duka waɗannan abubuwa guda uku. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambato waɗannan abubuwa guda uku bai taƙaita akan ɗaya ba, saboda a fasa zance, a fito da shi ƙarara, su san cewa da su ake, kada ma su zaci cewa wasu ne can daban ake magana a kansu ba su ba. Sannan Allah ce fa in tawallaw fa qulu ashhadu bi anna muslimun. In kuka juya baya to ku ce ishhadu, ku zama shaida, lalle mu musulmi ne. Wato in suka ƙi ansa abin nan da ka kirawo su zuwa gare shi, na cewa su zo kan wannan kalmar da za ta daidaita tsakaninmu, ita ce kalmar kada mu bauta wani ba Allah ba, kada mu haɗa wani tare da Allah, kada sashin mu ya mayar da wasu shashi iyayen giji ba Allah ba, sun ƙi yarda da wannan sun bijire. To ku mu'minai gaba ɗaya ku shaida musu cewa fa ku fa har yanzu kuna nan kan bakanku, kuna nan masu miƙa wuya ne ga shari'ar Allah, kuna nan masu yarda ne da tauhidin Allah subhanahu wata'ala, Kuna nan masu yadda ne da tsantsanta bauta ga Allah subhanahu wataala. Da nan aka ce fa in tawallau, aka kawo in wacce take sharaɗi ce, kuma aka yi sharaɗi ne nan, amma aka yi amfani da kalmar in wacce take nuna cewa a ce bayan wannan abubuwan da aka kirawo su a kansa na cewa su zo a haɗu akan kalma ɗaya, kalmar nan ita ce duka annabawa suke kai, annabawan nan kuma duk kun yarda da su. Abu ne mai ban mamaki ƙwarai da gaske a ce kuma sun juya baya, sun juya baya sun ce ba za su yi ba. Shi yasa kalmar in ta zo a nan, a ce iza ba, sai ce in, wanda yake nuna cewa aukuwar juya bayan a nan wani abu ne mai ban mamaki ƙwarai da gaske. Domin ka kirawo mutum akan abin da ya yarda da shi, ka ce ka zo mu haɗu akan abin da ka yarda da shi, na yarda da shi, amma duk da haka ya bijire, wani abin yana da ban mamaki. In kuma har haka ta faru, to wannan alama ce da take nuna cewa mutanen nan ba so suke su gane gaskiya ba, ba so suke su karɓi gaskiya ba. To idan har haka ya faru, to shikenan kuma ku ƙyale su, kuma ku nuna musu cewa fa ku kuna nan akan bakanku, kuna nan akan musuluncinku, su zama shaida ma akan cewa ku fa ba ku canza ba, kuma za ku canza ba. A nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce musulmi muminai bayan sun bayyana wa abokan husumansu hujjoji ko kuma wannan kira wanda yake cike da adalci sun bijire, su nuna musu cewa wannan bijirewar ta fa ba za ta sa gwiwar mu ta yi sanyi ba, kuma ba za ta sa mu ji cewa mu mun kasa ba, ba za mu ji kasawa tare da mu ba. Muna nan akan cewa mu ne akan gaskiya, domin mu ne masu miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana rubuta wannan aya zuwa ga sarakunan ahlul kitab yayin da yake aika musu wasiƙu, yana kiransu zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, zuwa ga musulunci. Imam al-Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi, hadisin Abdullahi dan Abbas, shine hadisin labarin Abu Sufyan radiyallahu ta'ala anhu. A ciki yazo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta wa Hiraqal, ɗaya daga cikin manyan shugabannin Romawa, a cikin abin da ya rubuta masa: Bismillahir Rahmanir Rahim, min Muhammad ibn Abdullah, min Muhammadin Abdullah wa rasulih, ila Hiraql azim ar-Rum, salamun ala man ittaba al-huda, amma ba'd, fa inni ad'uka bi di'ayati al-islam, aslim taslam, yu'tika Allahu ajraka marratayn, فإن توليت فإن عليك إثم الأريسيين. سنسيت ويا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. النبي بسم الله الرحمن الرحيم، سنن الله من رحمة من جنقي، daga Muhammadu bawan Allah kuma manzansa zuwa ga Herakl shugaban Rumawa ko babban mutum a cikin, wato babban mutumin Rumawa. Salamun ala man ittaba al-huda, aminci ya tabbata ga wanda ya bi shari'a. Bayan haka annabi ya ce fa inni ad'uka bi di'ayati al-islam, ina maka kira kira na musulunci. Aslim, ka miƙa wuya ka musulunta, taslam, sai ka kuɓuta. Yu'tika Allahu ajraka marratayn, ubangiji zai baka ladanka guda sau biyu. Zai baka ladanka a lokacin da kake matsayin Kirista, kana bautar Allah akan addinin Kirista, bayan ka musulunta Allah zai hada maka ladan duka biyu. Fa in tawallaita, in kuma ka juya baya ka bijiri a matsayinka kuma na jagora shugaba, fa inna alayka ismal arisiyina, wato alhakin talakawa manoma waɗanda suke ganin abin da kai su kwaikwaye ka, suke maka biyayya, to alhakinsu yana kanka. Domin inda zai miƙa wuya, to waɗannan talakawa manoma da suke ƙarƙashinsa, to su ma za su miƙa wuya. In ya bijire za su koyi da shi, su ma su bijire. To shi ne sai annabi ya rubuta masa kuma wannan ayar da muke tafsirin ta yanzu, Ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, har zuwa ƙarshe. Yace faqulu ashhadu bi anna muslimun, ku shaida cewa mu masu miƙa wuya ne. Wanda yana nuna cewa ya kamata musulmi a duk inda yake ya riƙa alfahari da addininsa, ya riƙa ɗaga wuya yana nuna shi musulmi ne, kada ya riƙa sassunkuyar da kai yana wani ɓoye-ɓoye. Akwai wanda in ya shiga cikin waɗanda suke ba musulmi ba, to wai shi wa so a gane shi musulmi ne, shigar ma tashi sai ya canza, sai irin tasu, wai ya yi ɓadda bami ka a gano shi musulmi ne. Daman ba gemu, ba gashin baki, ya aske komai taɗas, duka ya cire komai, sannan kuma ya shiga ya sa necktie, ya yi waye, ya yi waye. Saboda haka ko magana zai yi, ba zai yi magana da za ta nuna shi musulmi ba ne. Ya gama magana ba zai ce insha Allah ba, ka a gane wai musulmi. Wani bawan Allah yana gaya mun cewa akwai waɗanda in za a yi magana da su akan addini a ofishinsu sai sun ce a rufe ƙofa, kai da shi a rufe ƙofa tukunna sannan a yi maganar addini da su. Wannan aya tana nuna cewa musulmi duk inda yake ya riƙa tutiya da addininsa, kuma ya riƙa bayyana shi musulmi ne fa. Faqulu ashhadu bi anna muslimun, ku shaida, ku zama shaida cewa mu musulmi ne. Haka ya kamata mutum ya yi, ko ya zama wani da'ifin shakhsiya yana wani ɓaɓɓoye addininsa, wai shi kada a ɗauke shi ko wani ba ƙauye ko a kada a liƙa masa tsauran ra'ayi. Waɗanda suke kashe yara da mata da tsofaffi da marasa lafiya, suke rusa asibiti, suke rusa gidaje na mutane, suke rusa kasuwanni da masallatayya da wuraren ibada, musulmi ne suke yi? Ba gashi nan Yahudawa suna yi ba, duk duniya tana gani. Suna ɓoye cewa su Yahudawa ne. Akwai wani cikin masu magana da yawon sojojin Yahudu, ana ce da shi Afkhari Azra'i, har ma wani alfahari yake yana cewa ni ibnul yahudiyya ne, ni yar ba yahudiya ne. Bai san cewa mu a gunmu ya zagi kansa ba ne. Aka ce maka ɗan ba yahudiya, ai an zage ka.
Na ƙarshe.
Saboda haka wannan shine abin da wannan ƙarshen aya yake nuna mana. Mu zama masu alfahari da addini mu duk inda muke. Idan ka shiga ana ce to fa ni a matsayina na musulmi, sai sannan ka ci gaba da bayani. Ka ci gaba da bayani. Za mu tsaya a nan saboda lokaci yayi. Abinda muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.